Zanga-zanga a Algeria. Rahotannin kafafen yaɗa labarai sun ce mutane da dama daga cikin 'yan ƙasar Algeria sun shirya wani hari a kan sansanonin da ke yankin Tindouf tare da gudanar da zanga-zanga da bore, inda babban takensu shi ne "Ba ma son ku, ba ma son ku sake kasancewa a nan." Haka kuma an ruwaito cewa hukumomin Algeria, bisa umarnin manyan sojoji da ake kira Kabarna, sun yi ƙoƙarin dakatar da waɗannan zanga-zanga cikin gaggawa, amma duk da haka ba su samu nasarar cimma burinsu ba. Rahotannin sun kuma nuna cewa an samu rikici tsakanin wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Polisario da wasu 'yan ƙasar Algeria, inda aka ce 'yan Polisario sun fusata masu zanga-zangar ta hanyar ɗaga taken da ke cewa "Ba za mu bar muku Tindouf ba." Majiyoyin sun ƙara da cewa babban dalilin waɗannan zanga-zangar shi ne yadda gwamnatin Algeria ke ci gaba da aika tallafi zuwa sansanonin Tindouf ta jiragen soji, duk da cewa al'ummar ƙasar na fama da talauci mai tsanani. Daga cikin maganganun da wasu masu zanga-zanga suka yi, akwai cewa mu a matsayinmu na 'yan Algeria muna son a kori ƙungiyar Polisario gaba ɗaya domin sun lalata dukiyarmu sosai. A baya-bayan nan, ana kuma ganin Algeria na fuskantar yawaitar zanga-zanga a fannoni daban-daban, ciki har da ɓangaren ilimi da sauransu, domin neman inganta rayuwa. Wannan ya sa manyan jami'an gwamnati suka kasa magance matsalolin jama'a yayin da tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da taɓarɓarewa. A lokaci guda kuma, rahoton ya ce shugaban ƙasa Abdulmajid Tebboune da sauran shugabanni na ci gaba da aika tallafi ga 'yan Polisario yayin da 'yan ƙasar ke fama da tsadar rayuwa, musamman a wannan lokaci mai tsarki na watan Ramadan. To, ƙarshen labarin duka-duka kenan, sai mun sake haɗuwa a wani sabon labarin. Haza wassalam.